A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Saboda sai an kori shaiɗanin da tsintsiyarsu ta kakkarye, ta tawarwatse, wacce take mu ba ta yi mana amfani ba. Don mu yanzu kayan marmarin nan su suke mana amfani a jihar Kano. Ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya. Alhamdulillah, Allah ya ba mu jajirtaccen gwamna, haziƙin gwamna, fasihin gwamna, gwamna mai adalci mai kuma son talakansa. Don duk juma'a duniya wannan gwamna da Allah ya ba mu, balaraban gwamna, sai ya zauna ya ce da talakansa me damuwar aiki ne, a'a ɓangaren asibiti ne, titi ne, gada ce, kwalbatoci ne, makarantu ne, mai girma gwamna, tsaftace gari ne, ɓangaren shara, mai girma gwamna kowane kwamishina sai ya zo ya gan shi da talakawa da suka zaɓi mai girma gwamna.
Hajiya Aisha, sun ce farintan aiki kuke yi, duk aikace-aikacen da suka yi a tsohuwar gwamnatinsu da ta shuɗe su kuke zuwa kuke yi wa kwaskwarima ku ce aikin ku ne fa.
Wannan aiki dama can mai girma gwamna shi ya rubuta kayansa, kamar ya san dama wata ran Allah zai masa nasibi ya zama gwamna a jihar Kano. Ba dai kuma saboda duk wa'annan rubuce-rubuce da Ganduje ya hau ya tafi, billahi lazi aikin mai girma Abba Kabir Yusuf ne, saboda lokacin yana wax, kuma dama kowa ya sani shi dama ma'aikaci ne, daidai da titina nan da ake shi ya rubuta kayansa, da gadoji da aka yi a jihar Kano shi ya rubuta kayansa, i kuma bari a ƙasa aka zo aka ɗora a kai. To kayan kuma ba fasihin gwamna ba, wa zai wannan aiki?
Rubutawa yake nan, Hajiya.
Ya rubuta ya zo ya bari aka kuma ɗora aka yi aikin, kuma aka amintar da aikin, saboda aikin ba shi ya rubuta ba, shi wancan da ya tafi zai rubuta ne? Aiki ba aikinsa ba ne, tunda shi ba injiniya ba ne. Ba kama ji an ce injiniya Abba Kabir Yusuf ba? To ai injiniya ne shi kwata-kwata gaba ɗaya, shi abin da ya karanta kenan. To shi isa muke godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan gwamna jajirtacce mai ƙaunar talakansa, kuma sai ya ɗauko Hajiya Aisha Lawan Sadi. Wallahi tallahi a jihar Kano, mai girma gwamna, ka samu mace mai kamar maza kwari ne babu, saboda kaf kwamishinoninka babu wanda yake yin aiki irin Aisha Lawan Sadi, saboda tana taimakon matasa, tana taimakon mata, tana taimakon guragu. A gabana Aisha Lawan Sadi ta raba keken guragu ya fi guda 500.
To Hajiya Aisha, ko dai kin karɓi kulli ne a
Wani irin kulli? Ai ba sai an karɓi kulli ba, idan mutum ya yi aiki a fito a faɗa. Yawancin kwamishinonin ka, billahi lazi, mai girma gwamna, 'yan ɗumama kujera ne, saboda ba aiki suka fito su taya ka ba, sun fito ne su ɗumama maka kujera. In an tashi a ce ai gwamna nan ba aiki, kuma kowa ya san kai jajirtaccen gwamna ne, kuma kai mutum ne mai aiki, saboda ba irin waccan gwamnatin za a yi ta aika aika ba. Wannan aiki da talaka suka zaɓa a yi musu a jihar Kano. Don haka muna godiya ga Jamilu Ɗan Batta, saboda Jamilu Ɗan Batta ma shi ma ya kai gwarzo a gaban mai girma gwamna, saboda duk saƙon da ya sauka a hannunsa sai ya bayyana wa da jama'a shi. Muna godiya ga kwamishina na land, Allah ya masa albarka, ɗan garkon nan shi ma Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma muna godiya ga kwamishina na ɓangaren kasuwanci, Kwamas, shi ma wani Alhaji Adamu, shi ma muna yi masa godiya saboda yana taimakon matasa. Duk Alhamis ɗin duniya ofis ɗinsa cika ake tun daga sama har ƙasa, yana ba da kayan aiki. Sannan muna godiya ga mai girma MD na KNUPDA, shi ma yana taimakon mata da matasa, Alhaji Ibrahim, saboda yana taimakawa mata da matasa, ana ba da kayan aiki, ana jika makoshi. Sannan muna godiya ga mai girma MD har ila yau, shi ma wanda yake taimakon jama'a, wanda aka ɗauke shi aka kai shi NADA, Alhaji Aminu, saboda Alhaji Aminu shi ma ya kai na kamfani, yana taimakon mata da matasa. Don haka waɗannan tawaga taka, mai girma gwamna, suna taimakawa mata da matasa, amma kaga sauran, mai girma gwamna, wallahi yan ɗumama kujera ne.